Ta kallon tashar Alu TV International, shin ko kuna da labarin cewa ita wannan tasha ta Alu TV International ana kallon mu ne a ƙasa 55 da ke faɗin duniyar nan? Inda muka ware muku ranaku na musamman domin kawo muku shirin nan namu na lafiyar mu jarinmu, inda muke gayyato masana daban-daban waɗanda suka shafi kiwon lafiyar mu, waɗanda za su zo su yi mana bayani akan cututtukan da sun ka addabi al'umma, kama daga hawan jini, ciwon shuga, malaria, yoyon hitsari, ciwon tari, asma da dai sauran cututtukan da sun ka addabi al'umma. Wannan shirin na lafiyar mu jarinmu ana sa shi ne a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. A maimaita shi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare tare da ni mai gabatar da wannan shirin, Fatima Rabi'u Soja. Kada ku manta, wannan tasha ta Alu TV tasha ce taku mai ilmantar da ku, faɗakar da ku, haɗi da sanya ku nishaɗi. Alu TV International taku ce domin al'umma aka yi ta.
Sokoto State House of Assembly calls for the construction of 15-kilometer road linking J. Kanadu town of Silame local government. Sokoto State Government donates 35 sitabas to the Ministry of Youth and Sports Development. NUJ Sokoto rounds off its first phase of the local government tour in Sokoto State. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 18th of November 2025. It is also the 28th of Jumada Ula 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. In a significant development for Nigeria's inland water transportation sector, President Bola Ahmed Tinubu has approved the appointment of Barrister Mukhtari Shehu Shagari as new chairman for the governing board of the National Inland Waterways Authority, NIWA. The secretary to the government of the Federation, Mr. George Akume, said the appointment is in accordance with Section 3(2)(a) of the National Inland Waterways Authority Act laws of the Federation of Nigeria 2004. The new chairman's tenure will officially commence on November 12, 2025. The governing board of NIWA plays a crucial role in overseeing and promoting the development, maintenance and management of the nation's inland waterways. The appointment is seen as a strategic move aimed at enhancing Nigeria's maritime infrastructure and improving the efficiency of inland water transportation. In his congratulatory message, Mr. George Akume expressed his best wishes for the new appointee, emphasizing the importance of effective leadership in driving the authorities' objectives. This appointment is expected to bring fresh perspectives and strategies to the board as it addresses the challenges and opportunities within the inland waterways sector. Similarly, President Bola Ahmed Tinubu has officially appointed Honorable Musa Sarkin Adar as the new Executive Secretary for the Nigerian Extractive Industries Transparency Initiative. This appointment, effective from November 12, 2025, marks a pivotal moment in the country's commitment to enhancing accountability and transparency in its natural resource management. The announcement was made public through a formal letter from Senator George Akume, the Secretary to the Government of the Federation. The letter stated that the appointment was approved in accordance with the provisions of the Nigerian Extractive Industries Transparency Initiative Act 2007, particularly Section 6, 3 and 12. The Executive Secretary will be entrusted within a 5-year term. The Sokoto State House of Assembly has approved a motion calling for the urgent reconstruction of the 15-kilometer road linking J. Kanadu Junction to J. Kanadu Town in Silame local government area. The motion, sponsored by Atiku Liman Gande, member representing Silame constituency, and seconded by a fellow lawmaker, Samaila Hamisu Kuchi from Kebbi constituency, highlighted the worsening condition of the road and its impact on daily lives of residents. Legislative correspondent Jamilu Musa Maishanu has details of the report.
Presenting the motion, Honorable Atiku Liman noted that the lack of functional road infrastructure in the area has stifled economic growth, disrupted transportation, and imposed severe hardship on the communities that rely heavily on the road.
Mr. Speaker, my honorable colleagues, the inhabitants of this area are predominantly farmers who engage in both rainy and dry season farming. If the road is rehabilitated, it will go a long way in enhancing socio-economic activities as well as facilitate access to markets, education, and healthcare services for the people of the area.
He explained that the affected settlements are predominantly agrarian, with residents engaged in both wet season and dry season farming. According to him, rehabilitating the road will significantly boost socio-economic activities and improve access to markets, schools, and healthcare facilities. Contribution from other members, including Representative Abubakar Shehu Yabo, Lawmaker Buhari Halliru Yarima, and Honorable Bashir Isa Jabo. Others are Representative Abdullahi Zakari Raba and Honorable Mustafa Abdullahi Sokoto 1, echo similar concerns, stressing that constructing the road will enhance the movement of goods and services, strengthen commercial activities, and link the road with Illela to Badagry Road. Presiding over the session, Speaker Honorable Tukur Bala Bodinga announced the Assembly's unanimous resolution urging the state government to give immediate consideration to the reconstruction of the Jekanadu Silame Road. From Sokoto State House of Assembly, Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu, has donated a brand new 36-seater bus to the Ministry for Youth and Sports Development, as he receives several trophies and accolades won by indigenous clubs and individuals across various local and international sporting events. The governor made the donation when he received a high-powered delegation of the supporting community under the commissioner of the ministry, Mustapha Muhammad Kofar Marke, at the government house. Our government house correspondent, Nasser Abubakar Iri, has more on the story.
Presenting the keys of the bus to the commissioner, Governor Ahmad Aliyu reiterated the commitment of his administration to sports and youth development as one of the 9-point innovative agenda. While applauding the sports associations and athletes' various feats recorded, he described the sports as a business venture that also made the state proud within and outside the country.
The climbing trophies won by the Rima Strikers and the Rima Queens are testaments to the sweat and discipline of our youth.
On the state male handball team, Rima Strikers, who will fly the country's flag in the forthcoming international handball competition in Sweden, Governor Ahmad Aliyu promised to shoulder their entire responsibility and wish them successful outing to the event. Also speaking, the State Commissioner for Youth and Sports Development, Engineer Mustafa Muhammad Kofar Marke, lauded the Ahmad Aliyu-led administration for giving top priority to sports and youth development. He said they were at the government house to present the trophies won by indigenous clubs and individuals across various local and international sporting events.
Your Excellency, these are not just pieces of metal. They are symbols of hope, discipline, And the rising of Sokoto State in the national sport arena.
Speaking on behalf of the players and officials of associations, the coach of Sokoto United Football Club thanked the governor for the donation, which according to him will go a long way easing their transport difficulties. He also thanked the governor for approving the demands they forwarded to him through the commissioner. The delegation includes Sokoto United Football Club, Rima Strikers, Rima Queen, Sports Writers Association of Nigeria Swan, Sports Council, State FA, among others. Reporting from Government House, Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
Don't forget, you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. Fear and anguish swept through Kebbi State on Monday as yet another group of schoolgirls vanished into the hands of armed abductors, prompting the Gender Educators Initiative GEI to issue an urgent call for decisive federal intervention. In a statement signed and issued to Alu TV News by the Executive Director of the initiative, Shafa'atu Suleiman, GEI expressed deep concern and distress over the incident, describing it as a painful addition to the long list of violent attacks targeting schools in the Northwest. According to the group, women, girls and children continue to suffer the worst consequences of rising insecurity, facing abductions, displacement, and widespread trauma. Calling the abduction heinous and unacceptable, GEI urged the federal government to act swiftly to secure the safe and immediate release of the abducted students. The organization insisted that intelligence-driven operations and community-centered security strategies are urgently needed to prevent further attacks in the region. The group listed key measures necessary to strengthen school and community safety, including revitalizing the Safe Schools Initiative, deploying trained security personnel, installing early warning systems, and investing in community policing networks. GEI also emphasized the need for enhanced collaboration between security agencies and local communities to ensure real-time information sharing and more effective response strategies. Beyond immediate security actions, GEI called for long-term solutions to address the root causes of instability in the Northwest, such as poverty, unemployment, and lack of access to quality education, factors that continue to fuel violence and criminal activity. Highlighting the disproportionate impact of insecurity on women and children, the organization urged the government to expand psychosocial support, trauma care, and shelters for survivors of violence. GEI reaffirmed its solidarity with the families of the abducted girls and the mega community, stressing that no child should be forced to choose between pursuing an education and staying alive. The Sokoto State Council of the Nigeria Union of Journalists rounded off the first phase of its statewide tour to assist completed and ongoing projects executed by both the state and local governments. The council expressed deep satisfaction with the level of development witnessed across the areas visited. Initially, the first tour was designed to provide journalists with first-hand knowledge of government interventions, allowing them to accurately report on the progress and impact of various projects. Aminu Al-Husseini Amanawa, who was among the entourage that visited the two local government areas, has more details in the report.
During the tour, the council observed that many of the projects inspected are already delivering tangible improvements to the lives of residents, From infrastructure development to healthcare, education, and school acquisition programs. The team described the achievements as a reflection of responsive leadership. At Illela, the NUJ team led by Usman Muhammad Binji inspected the Sokoto State Mass Housing for IDPs and Ultra-Modern Skills Acquisition Center and expansion and renovation of the Government Day Secondary School Illela E-Library, as well as the upgraded Illela Livestock Market, among others. Chairman of the area, Shehu Maibala, expressed their happiness for the massive infrastructure under Governor Ahmad Aliyu in the area, assured their 100% support towards making his 9-point smart agenda into reality.
As you have seen there, there is a place where they have provided for the herders and the farmers. For herders to stay there and be rearing their animals.
While at Gwadabawa, the team also inspected Gwadabawa Jumat Mosque and Islamia School and Kanwuri Jumat Mosque. Shortly after the visitation, the chairman of the area, Ibrahim Ali Sakamaru, also applauded the marvelous effort of Governor Ahmad Aliyu towards the people of Gwadabawa local government. As the Nigerian Union of Journalists Sokoto State Council rounding off the first phase of the tour to some selected local government areas, the union reaffirmed its commitment to continue monitoring and reporting on development across Sokoto State.
We really commend them, and we urge other local government councils to take a leap from them. I want to believe that we have spent more than 10 days going around local governments, and today we are rounding up the first phase of this project tour approved by Sokoto State Governor Ahmed Aliyu.
Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
To end the news, the main points. The Sokoto State House of Assembly has called for the construction of 15-kilometer road linking Jekanadu town of Silame local government area. Sokoto State Government has donated 35 sitabas to the Ministry of Youth and Sports Development. NUJ Sokoto State has rounded off its first phase of the local government tour in Sokoto State. That's all we have for you today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi kira da a shimfiɗa titi mai nisan kilomita 15 wanda ke sadarwa da garin Jekanadu na ƙaramar hukumar mulkin Silame ta jihar. Za ku ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin mota ƙirar bas mai wurin zama 35 ga ma'aikatar ci gaban matasa da kuma wasanni ta jihar. Haka ma ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta kammala rukunin farko na ziyarar da take kaiwa a ƙananan hukumomin jihar Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, Wanda ya yi muwafaka da 28 ga watan Jumada Ula, shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran, inda za mu fara da hukumar kula da mashigin ruwa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da naɗin Barista Muktari Shehu Shagari a matsayin sabon shugaban kula da hukumar kula da mashigin ruwa ta ƙasa. Naɗin nasa da yana ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin tarayya Mr. George Akume ya, inda ya bayyana naɗin nasa wanda ya yi daidai da dokar wacce ke kula da hukumar mashigin ruwa, musamman a sashi na 3 da kuma ƙaramin sashi na 2 cikin baka da kuma harafin A cikin baka na dokar hukumar kula da mashigin ruwa ta Najeriya a shekarar 2004. Naɗin na shugaban hukumar da zai kasance ne na zai soma aiki ne tun daga ranar 12 ga watan Nuwamban wannan shekarar. Hukumar kula da mashigin ruwa ta Najeriya dai na bayar da gagarumar gudunmuwa ta ɓangaren saka ido da kuma bunƙasa mashigin ruwan tare da kulawa da ci gaban mashigin ruwan Najeriya. Haka ma dai naɗin nasa na a matsayin wani mataki da ke da manufar bunƙasa ababen more rayuwa na ruwa da kuma bunƙasa hada-hada da sufuri na ruwa. A wasiƙarsa ta taya murna, Mr. Akume ya bayyana fatansa na alkhairi ga sabon wanda aka naɗa ɗin. Yana mai bayyana muhimmancin da shugabancin na hukumar ke da bisa ƙa'ida da kuma doka, kazalika domin cimma muradun da aka sanya a gaba. Akwai tsammanin naɗin nasa da zai samar da wasu tsare-tsare da kuma damammaki da za su kasancewar hukumar ita ke da alhakin shawo kan wasu ƙalubale da kuma samar da damammaki a ɓangaren na mashigin ruwa. To a wata makamanciyar wannan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da naɗin Honorable Musa S. Adar a matsayin sabon sakataren zartaswa na hukumar haɓaka masana'antu na cikin gida. Naɗin nasa dai ya soma aiki ne tun daga ranar 12 ga watan Nuwamban wannan shekarar da muke ciki. Haka ma dai shi ke ƙari da nuni da irin ƙoƙarin da ƙasar nan ke yi wajen kwatanta gaskiya da adalci da kuma ƙara haɓaka albarkatun ƙasa. An dai sanar da naɗin nasa ne ta hanyar wasiƙar da ta fito daga Sanata George Akume, wanda shine sakataren gwamnatin tarayya, wato inda wasiƙar take bayyana naɗin nasa wanda ya daidai da tanadin dokar kula da hukumar haɓaka masana'antun cikin gida na shekarar 2007, musamman sashe na 6 da kuma sashe na 3 a cikin baka da kuma sashe na 12 da 2 a cikin baka. Wa'adin shugabancin sakataren zartaswan dai zai kasance ne na tsawon shekaru 5. Idan muka dawo a jihar Sokoto kuma, Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da ƙudurin nan da ke kira da a yi gaggawar samar da titi mai nisan kilomita 15 wanda ya sada garin Jekanadu da wato harhaɗan titinta da kuma wanda ke ƙaramar hukumar mulkin Silame ta jihar Sokoto. Ƙudurin dai Honorable Atiku Liman Gande, wanda ɗan majalisar ne mai wakiltar mazaɓar Silame, ya gabatar da shi, inda ya samu goyon bayan ɗan uwansa ɗan majalisar Sama'ila Hamisu Kuci, wanda shi kuma ke wakiltar mazaɓar Kebbe a majalisar dokokin ta jihar Sokoto, inda suka bayyana irin yanayi mara kyau da titin yake ciki, wanda kan iya haifar da illa ga rayuka waɗanda na al'ummar da ke zama a yankin. Wakilinmu a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, na ɗauke da cikin wannan rahoton.
Da ƙudurin, Honorable Atiku Liman ya bayyana cewa rashin ingantaccen titin sufuri a yankin ya daƙile ci gaban tattalin arziki, ya taƙaita zirga-zirga, tare da jefa al'ummomin da ke dogaro da hanyar cikin mawuyacin hali. Ya yi bayanin cewa al'ummomin da lamarin ya shafa mafi yawansu manoma ne, suna gudanar da harkokin noma na damina da kuma rani. A cewarsa, gyara hanyar zai taimaka matuƙa wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki tare da inganta samun damar zuwa kasuwanni, makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya.
Garin Jekanadu gari ne wanda yake ya ƙunshi manoma, 'yan kasuwa da dai sauran abubuwa. Sannan akwai wurin zaƙulo albarkatun ƙasa idan hanyar nan tana da kyau. Sannan wannan hanya an yi ta shekara 25 da suka wuce.
Sauran 'yan majalisar da suka ba da gudunmuwa a tattaunawar, ciki har da ɗan majalisa Abubakar Shehu Yabo da kuma ɗan majalisa Buhari Haliru Rima da Honorable Bashir Isa Jabo. Haka ma ɗan majalisa Abdullahi Zakari Raba da Honorable Mustapha Abdullahi na Sokoto ta Kudu ta ɗaya sun yi ƙarin bayani kan matsalar, inda suka jaddada cewa sake gina hanyar zai inganta sufuri na kaya da kuma mutane, ya ƙarfafa harkokin kasuwanci tare da haɗe hanyar da ta Illela zuwa Badagry. A yayin jagorantar zaman, kakakin majalisa Honorable Tukur Bala Bodinga ya bayyana matsayar majalisar da cewar ta amince baki ɗaya da yin kira ga gwamnatin jihar da ta fara aikin sake gina titin Jakanadu da ke ƙaramar hukumar Silame. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya bayar da kyautar mota ƙirar bas mai wurin zaman mutum 36 ga ma'aikatar ci gaban matasa da kuma wasanni ta jihar Sokoto, a daidai lokacin da ya samu lambobin yabo da dama wanda ƙungiyoyin 'yan wasa da kuma wasu ɗaiɗaikun 'yan wasa suka samu a wasanni daban-daban da aka gudanar a cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare. Gwamnan dai ya bayar da wannan motar ne a lokacin da ya tarbi wani babban ayari na masu wasanni, wato 'yan wasa da ke ƙarƙashin jagorancin kwamishinan cigaban matasa da wasanni na jihar Sokoto, Injiniya Mustapha Muhammad Kofar Kaɗe, a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Wakilinmu a fadar gwamnati, Nasir Abubakar Kiri, na ɗauki da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake hannunta mukullan motar ƙirar bas ga kwamishinan, Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada dukufar gwamnatinsa wurin haɓaka ci gaban wasanni da matasa a zaman ɗaya daga cikin muradu tara na gwamnatinsa, a daidai lokacin da ya jinjina wa ƙungiyoyin wasanni da ɗaiɗaikun 'yan wasa akan nasarorin da suka samu da ma kuma wasu lambobin yabo da suka lashe. Ya bayyana wasanni a zaman wani al'amarin kasuwanci a maimakon yadda wasu ke ɗaukar shi shiririta, yanda ya bayyana cewa jihar Sokoto da gwamnatinsa na matuƙar bugun gaba da waɗannan nasarorin da suka samu.
Waɗannan kyaututtuka da kuka samo daban-daban sun wuce kyaututtuka da za a gani tsaye kawai. Abin bugun gaba ne, kuma abin alfahari ne, kuma abu ne wanda ba za mu mancewa da shi ba har ƙarshen wannan gwamnati.
Dangane da ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon hannu na jihar Sokoto, Rima Strikers, don da za su wakilci ƙasar nan a gasar cin kofin ƙasa da ƙasa na gasar hannu a ƙasar Sweden, Gwamna Aliyu ya yi alƙawalin ɗaukar nauyin 'yan wasan tare da yi musu fatan samun nasara a wannan gasa. Shi ma da yake jawabi, kwamishinan matasa da ci gaban wasanni na jiha, Injiniya Mustapha Muhammad Kofar Marke, ya gode wa Gwamna Ahmad Aliyu akan yadda yake ba da gagarumar gudunmuwa da kulawa ga ci gaban wasanni da matasa tun bayan da ya ɗare karagar mulki. Ya ce sun zo fadar gwamnati ne domin gabatar da irin nasarorin da 'yan wasa suka samu a wasanni daban-daban da suka shiga a cikin gida da ma wasu ƙasashen waje.
Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Sokoto, gudunmuwa da taimakon al'ummar jihar Sokoto, matasa, musamman ɓangaren wasanni da kake yi, yana nan yana tasiri. Kuma ni kwamishinan matasa ina maka godiya, ina godiya, ina godiya, kuma muna jira two times bi idnillahi ta'ala sai mun mai ka Government House.
Da yake bayani a madadin 'yan wasa da shugabannin ƙungiyoyin wasanni, ya gode wa Gwamna Ahmad Aliyu akan gudunmuwar motar, wacce a cewarsa za ta taimaka wurin sauƙaƙa zirga-zirgar 'yan wasa da ke a jihar nan. Ya kuma gode masa. Kazalika ya kuma gode masa akan alkawarin da ya ɗauka na duba bukatun da aka gabatar masa na 'yan wasa da ƙungiyoyinsu a jihar nan. Ayarin da suka kai wannan ziyarar sun hada da ƙungiyar ƙwallon kafar jihar Sokoto ta Sokoto United, ƙungiyar ƙwallon kafar hannu ta Rima Strikers, kurata ta 'yan mata ta Rima Queen, da ƙungiyar marubuta wasanni ta ƙasa reshen jihar Sokoto Swan, hukumar kula da wasanni ta jihar Sokoto, hukumar ƙwallon kafa ta jihar FA da dai sauransu.
To jama'a, kada ku shafa, kuna kasancewa ne da waɗannan labaran daga nan Alu TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ƙungiyar nan wacce ke ilmantarwa tare da wayar da kai game da cin zarafin jinsi ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar ɗaukar mataki sakamakon wani abin alhini da ya faru a jihar Kebbi a ranar Litinin, inda aka sace 'yan mata 'yan makaranta suka kuma fada hannun 'yan bindiga. A wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun sakatare, wato daraktar zartaswa ta ƙungiyar, Shafa'atu Suleiman, ta bayyana damuwarta ainun kan faruwar lamarin, tana mai bayyana lamarin a matsayin abin damuwa, inda ta ƙara da cewar waɗannan hare-haren da ake kaiwa a makarantun ne da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya abu ne da ke ƙara jefa zukata cikin shakku. A cewar ƙungiyar, mata manya da yara mata da kuma ƙananan yara na ci gaba da wahala sakamakon fuskantar waɗannan matsalolin na rashin tsaro da kuma sace su da rasa muhallai, kazalika da jikkata. To duka-duka iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Kundin da farko kun ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi kira da a shimfiɗa titi mai nisan kilomita 15 wanda ya sada garin Jekanadu na ƙaramar hukumar mulkin Silame ta jihar Sokoto. Haka ma kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin mota mai ƙirar bas wacce ke ɗauke da wurin zaman mutum 36 ga ma'aikatar ci gaban matasa da kuma wasanni ta jihar Sokoto. Yanzu kan ma madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa ma'assalam.